كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Alfurqani mai albarka, wanda yake a Delit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 21 da watan 5 shekarar hijira 1446, wanda ya muwafaka da 23 da watan 11 shekara ta 2024. A wannan majalisi namu na mako-mako wanda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, a wannan kuma muna cikin Suratun Nisa, a darasinmu na shidda za mu tashi, darasi na 118 a wannan masallaci. Muna na a cikin Suratun Nisa inda za mu tashi aya ta 12. Kamar yadda muke jaddadawa a kowace rana ta Lahadi, ana kama wannan karatun a cikin gidan rediyon Muryar Adar wanda ake kamawa a wannan gari na Tawa, 99.5. Waɗanda suka ɗauki ɗawainiyar wannan karatun da kuma 'yan gidan wannan rediyon, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah Maɗaukakin sarki ya bunƙasar da su a cikin ayyukansu. A satin da ya gabata da ma wanda ya gabace sa, mun fara tafsirin wannan ayoyi na ayoyi waɗanda malamai suke kira al'ummahat fil miras ko fil mawaris. Ayoyi waɗanda suke su ne ayoyi wanda suka ka bayanin gado a gaba ɗaya, duk da yake akwai waɗansu ayoyi nan da can da suke kama mu waɗannan ayoyin, amma a waɗannan ayoyin ne aka yi bayanin gado filla-filla. Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci cewa za a ba da gado duk abin da mamaci ya mutu ya bari, ko kaɗan ne ko mai yawa, lalle iyalansa suna da gado a ciki. Waɗannan iyalan an fara daga ɗiyansa, aka fara ɗiyansa mazansu da matansu. Allah ya ce lizzakar mislu hazzil unsayayn. Ɗan adam idan ya rasu ya bar ɗiya maza da mata, to idan ya bar namiji za a bashi kaso biyu, ita kuma mace a bata rabin kasan namiji. Bayan an ambaci gadon abin da ɗiyansa za su samu, kuma haka aka ambaci abin da iyayensa za su samu. Mammarsa da babansa menene su ma za su samu a cikin gadon ɗanɗansu idan ya rasu. Bayan su aka yi bayanin gadon ‘yan uwa. ‘Yan uwan nan su ma suna da gado idan mutum ya mutu bai bar babansa ba raye, ko kuma babu ɗiya gare sa raye. Sannan kuma aka yi bayanin menene gadon da miji zai samu idan matarsa ta rasu, da kuma gadon da mata za ta samu idan mijinta ya rasu. Wannan kuma aka cike da ababen da suke da alaƙa da ‘yan uwa na ɓangaren uwa wanda aka mutu aka bari ‘yan uwansu uwa guda. Wannan su ma Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci gadon su a cikin waɗannan ayoyin. Muka ce game da ‘yan uwa wanda ake uba ɗaya ko kuma ake uwa ɗaya uba ɗaya, aya wadda take zuwa ƙarshen wannan sura ita ce za ta yi bayanin akan gadon su. Daga nan kuma sai mas'ala ta wasiya da kuma bashin da ake biyar mutum. A cikin waɗannan ayoyi an gabatar da wasiya kandan bashi. Amma ijma'in malamai ya tabbata akan cewa ana fara biyan gadon mutum idan ya ana fara biyan bashin mutum idan ya rasu kanda azartar da wasiya wadda yayi kandan ya rasu. Sai an biya bashin mutane, daga nan za a shiga cikin abun da yayi saura azartar da wasiya idan akwai. Wannan kuma duk yana ɗaya daga cikin abun da Allah Maɗaukakin sarki ya raba da kansa Don haka a ƙarshe Allah ya ambaci cewa tilka hududullah, wannan su ne iyakoki da dokokin da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara, kuma ba za a so ba ɗan adam ya zartu a kansu. A waɗannan ayoyin kuma, kamar yadda babban malami Professor Sani Umar Rijiyar Lemo yake ambato a cikin tafsirinsa cewa duka Allah Maɗaukakin sarki ya gabatar da namiji ne kan dan mace. Duk bayanin da za a yi sai a ce lizzakari mislu hazzil unsayin. Da za a yi bayani akan iyaye aka gabatar da uba sannan uwa. Da za a yi bayani akan mace ko mijinta aka fara bayani akan miji, sannan aka yi bayani akan mata, sannan aka yi bayani akan ‘yan uwa. Duk waɗannan ayoyin na gado sun fara bayanin namiji kan dan mace. A ce wannan shine tabi'ar da ya kamata musulmi ya bi a kowane lokaci da kuma kowane zamani. Lokacin da zai yi magana zai gabatar da maza, sannan ya gabatar da mata. Ashe idan ka zo za ka yi bayani, kai a matsayinka na musulmi za ka fara gaisuwa, za ka fara gaida ne ta hanyar maza, sannan ka yi ta hanyar mata. Sai ka ce bonjour à tous et à toutes. Haka ya kamata musulmi ya fara tabbatarwa, ba ya ɗauki ba kwaikwayo irin na bature ya ce bonjour à toutes sannan ya ce à tous. Abin da ya sa bature ya yi haka, shi yana gabatar da mace ne sannan namiji. Abin da ya sa haka saboda shi auren shi mata su ne suke da kima, bayan kuma su ba su darajanta matan. Amma addinin musulunci da ya kama mata darajar su, yana kasu ne mataki na biyu kandan maza. Don haka kai ma za ka fara gabatar da maza sannan mata. Kenan ko da wani ya tashi ya yi nasa, daka kwaikwaye sa, kai in ka tashi ka yi naka, ka fara gabatar da maza sannan ka gabatar da mata. Wannan shine abin da ya kamata musulmi ya kiyaye a cikin maganganu na yau da kullum. To daga nan kuma sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa tilka hududullah.
تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار، يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك الفوز العظيم.
Na'am, Allah yake cewa tilka hududullah, wannan fa su ne dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, wa man yuti illaha wa rasulahu, duk wanda ya ma Allah da'a da manzansa, yudkhilhu al-anhar, Allah zai shigar da shi aljanna wadda ƙoramu suke gudana ta ƙasanta, khalidina fiha, sannan kuma idan ya shiga babu zancen fita. Allah yake cewa wa zalikal fawzul azim, wannan rabona wanda yake mai girma, wannan dacewa ce wadda take mai girma. Wannan aya, kamar yadda malaman tafsiri suke cewa, inji musamman ma babban malami Sheikhul Mufassirin Ibn Jarir da sauran malamai, suke cewa Allah Maɗaukakin sarki yana ishara ne akan abin da ya gabata. Allah ya ce tilka hududullah, waɗannan ababen da aka ambata hukumce hukumce ne na shari'ar Allah wanda Allah ya tsara su tun daga mas'ala ta marayu, akan marayu a ba su haƙƙin su, ga a ci zalunsu, akan cewa ga a taushe dukiyan marayu. Sannan kuma mas'ala ta mata, su ma a ba su nasu gado, ga a tauye musu gadon su, a hana musu gado. Sannan kuma mas'ala ta gadon gaba ɗaya, da yaro da mata da manya, duk gaba ɗaya kowa a ba su gado daidai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sharɗanta, daidai abin da Allah ya hukunta cewa kowa ga abin da zai samu. Duk waɗannan ababen da aka ambata a baya su ne aka dunkule a wannan ɓangaren. Sai Allah ya ce tilka hududullah, waɗannan dokoki ne na Allah, ku tsare su. Ku tsare mi? Ku tsare haƙƙin marayu, ku tsare haƙƙin mata, sannan ku tsare haƙƙin kowa da kowa akan mas'ala na gado. Bai dace ba kwata-kwata a ƙetar waɗannan dokokin Allah, a ɗauki waɗansu dokoki a yi aiki da su. Sannan kuma bai dace ba a rage daga cikin waɗannan dokokin, a rage wani abu daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ba mutum. Wannan shine abin da malamai suka ambata akan wannan gaba ta tilka hududullah. Allah yake cewa may yuti illaha wa rasulahu, duk wanda ya ma Allah da manzansa da'a. Da'ar Allah shine ka yi hukunci da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar a cikin alƙur'aninsa, sannan kuma ka so Allah shine ka yi aiki da dokokinsa. San manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma yi masa biyayya shine ɗaukar abin da ya zo a cikin sunna ta fiyayyen halitta da kuma sayyasa, shine abin da zai zama to a ginshiƙin rayuwarka.
Kuma wanda zai riƙa maka jagoranci a cikin duk abin da za ka yi. Wannan shine yi ma Allah da manzo da'a. Dan haka Allah yake cewa wa man yuti illaha wa rasulahu, duk wanda ya ma Allah da manzansa da'a. Aka game wannan abun a waje guda biyu ta ayoyi da dama da aka kasu haka, may yuti rasul faqad ata Allah, duk wanda ya ma manzo da'a to kamar ya ma Allah da'a ne. Wannan ba za a raba su ba. Baiwa ka ce kana ma Allah da'a amma baka ma manzo da'a, kana ma manzo da'a amma baka ma Allah da'a, wannan kuma bai yi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ambata muna a sura ta baya, ya allaka cewa in kana son Allah to ka so manzo. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Idan kuna son Allah so na gaskiya, to a ga wannan soyayya da kuka yi ma Allah ta yi na so akan son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma yi masa biyayya. Don haka wannan shine abin da yake garkuwar ɗan adam akan rayuwa ta ƙwarai a nan duniya da kuma zai samu rayuwa mai kyau a gobe kiyama, yi ma Allah Maɗaukakin sarki ɗa'a da manzan Allah. Da haka Imam Nasiru Siri a cikin tafsirin Karimur Rahman yake cewa yi ma Allah ɗa'a da manzansa shine kai abin da ake ce ma alimtisal awamirhuma, kai duk abin da yake umarni wanda ya fito daga Allah da manzansa. Allazi a'zamuhu ta'atuhuma fit tauhid, abin da yake mafi girma shine tauhidi, ta Allah da bauta, raida da Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin sa na manzan Allah, ma'aikin Allah kuma bawan Allah. Wannan shine abu mafi girma inji Imam Nasir Siri. Summal awamiru ala ikhtilafi darajatiha, sannan kuma duk wani umarni akan daidai da saɓanin darajojin umarni, yin sallah, azumi, zakka, taimaka ma mutane, kenan abin da yake wajibi da kuma abin da yake mustahabbi da kuma abin da yana ɗaya daga cikin kyautatawa ne. Wannan shine abin da yake na umarni idan ya fito daga Allah ko daga manzo, mutum ya kyankyame sai ya riƙe gaba ɗaya, gare ya sake ya barsa. Sannan kuma Imam Nasir Sidi ya ci gaba da cewa wajtinabu nahyihima, da nisanta abun da Allah da manzo suka hana. Idan ka yi abun da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni ka yi ko manzo ya ce ka yi ka aikata, ka yi ɓangare na farko cikin umarni. Idan kuma an ce ka bari ka bari, ka yi ɓangare na biyu. Idan an ce ka yi ka aikata, aka ce ka bari ka ƙi bari, to ka yi ɓangare guda na ka bar guda. Idan kawai bari ne kai ba ka aikata, shi ma ka yi ɓangare ɗaya. Don haka sai waɗannan ababen sun haɗu, a yin abin da aka umarce ka da barin abin da aka hana ka, lokacin nan ne ka yi abin da yake ɗa'a, ɗa'a ta gaskiya wanda za ta sa ka samu sakamakon da za a ambata a gaba a cikin wannan aya. Da haka ya ce mafi girman hani da ya kamata ɗan adam ya nisanta shi ne shirka ga Allah. Gakkaraida ka zamanto cikin waɗanda za su yi shirka da Allah, su bauta ma Allah suna bauta ma wani, ko su bauta ma wani gaba ɗai bautar da ya kamata su ma Allah. Da haka wannan shine mafi girman abin da ɗan adam zai nisanta. Sannan ya ce sun malma'asi ala ikhtilafi tabaqatiha, sannan kuma abun da yake sabo ne mutum ya nisance sa tun daga mayyan laifuka har zuwa ƙanana ƙananan laifuka. Idan mutum ya yi haka, lalle zai samu abun da Allah yake cewa yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah zai shigar da wannan bawa aljanna wadda ƙoramu suke gudana ƙasanta. Aljanna ma ba guda ba, sai aka ce jannatin, aljannatai daban-daban masu ɗan kare yawa. Sannan waɗannan aljannatai daidai da gwargwadon abun da kai na imani da Allah da ɗa'ar da kai da Allah da kuma manzansa. Don haka Allah yake cewa khalidina fiha, idan ya shiga babu zancen fita, baya fita a cikin wannan aljanna. Kuma wannan shine jin daɗi na musamman. Da haka Allah ya ce wa zalikal fawzul azim, wannan shine dacewa wadda take ta rabauta wadda take mai girma. Da haka idan an ce zaki shiga cikin wani abu na jin daɗi, amma fa wannan abun na jin daɗi babu rakarewa, to shine ɗan adam yake so. Ko wani mulki mutum ya samu, abin da yake so a ce ya ci gaba da zama sama wannan mulki, babu zancen mulkin ya ƙare. Amma idan ya tuna shekara nawa zashi ko lokaci kaza zai sauka, to ɗan adam mulkin nan dai bai yi daɗi ba sosai. Duk abin da mutum zai samu ya kyankyame sa, a ce ka samu har abada, to mutum ya yi jin daɗin haka. To nan rayuwar duniya kam, ko da an baka an ce ka zamna sai mutuwa, to ka tabbatar da cewa mutuwan nan ita ce za ta yanke maka wannan jin daɗin naka. Da haka manzo Allah ya ce ku riƙa tuna mai rushe jin daɗi ita ce mutuwa, ko kuma a sauke ka a sa wani, saboda ba za ka iya kyankyame wani waje ba a ce kullum kai na annan baka shirya kowa ba.
Dan haka suke cewa lauda mata da gairika ma wasalat ilaika, da dai wani bai sabka ba ya bari, to da kai ba za ta kai gare ka ba. Wa masu ganin cewa kullun su kankame suna kenan, a'a, ka riƙa su kai ma sanya wasu ma su riƙa ɗanawa. Inda ba a haka kai ma da baka zauwa. Ba mu tunanin mu ci gaba da tsaya sama wannan kujera shekara da shekaru. Wata rana za mu ce Malam Ibrahim kai na za ka can muna sauraron ka, ko kuma a riƙa yi ana saki. Haka ne ya kamata ɗan adam ya riƙa shirya rayuwa ta duniya ta hanyar gudanar da wasu masu ci gaba da aiki. Amma in ka ce kullun sai kai, kullun sai kai, in ka mutu kuma ka bar fai mai yawa in baka shirya kowa ba. Da haka abin da yake na addini ne ko na rayuwa, a yi ƙoƙarin ganin cewa ba a ƙyanƙyame ba, aka ce sai mutukan raba. Lalle kam in ba mutukan raba ba, wani abu zai zo ya raba. Don haka ɗan adam wannan shine ya kamata ya riƙa tunawa a kowane lokaci da zamani. Jin daɗi na musamman, rabauta ta musamman shine shigarka aljanna. Allah ya gaimu gaba ɗaya. Dan haka Allah ya ce fa man zo ku zai anin nari wa udkhila aljanna faqad faz. Wanda aka tsamar da shi daga wuta aka sanya shi aljanna, to wannan mutumin ya samu rabauta, ya ji daɗi, daɗi wanda yake mai girma. Dan haka Allah madaukakin sarki ya kira shi da cewa rabauta da take mai girma, Allah ya sa mu a cikin ta. To wa man ya'sillah.
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها، يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Na'am, Allah yake cewa wa man ya'sillaha wa rasulahu, duk wanda ya saba ma Allah da manzansa, wa ya ta'adda hududahu, kuma yayi ta'addanci game da dokokin Allah, ya ƙetare iyakokin Allah, yudkhilhu naran, Allah zai shigar da shi wuta, khalidan fiha, lalle idan ya shiga babu zancen fitowa, walahu azabun muhin, kuma yana da azaba ta walakanci. Wannan aya malamai gaba ɗaya sun yi ijma'i akan cewa aya ce wadda take magana akan kafirai. Kafirai ne wannan aya take naso akan su, saboda Allah yana cewa wa man ya'sillaha wa rasulahu, duk wanda ya saba ma Allah da manzansa wajen hita daga addini ko kuma yin abin da yake shirka ne ko abin da ɗan adam ba zai sa ya dawo ba a cikin addini kan dan ya mutu, mutum bai tuba ba, tuba na musamman kan dai ya mutu, ya mutu akan kafirci. Wannan da shi wannan aya take. Don haka Allah ya allaka shiga aljanna da ya Allah da'a da manzo, ya allaka shiga wuta, zama daram a cikin wuta ta waɗanda suka saba ma Allah da manzo, saba wannan ta gaba ɗai. Sannan kuma wanda yana aikata ayyuka na da'ar Allah kuma yana ayyuka na saɓan Allah, wannan aya ba za ta hau akan sa ba gaba ɗayanta. Saboda wannan aya ta tuke akan cewa yudkhilku naran khalidan fiha, Allah zai sanya su a cikin wuta kuma idan sun shiga babu zancen fitowa. Suwa wanda suka saba ma Allah da manzo. Don haka Allah ya ce walahu azabun muhin, suna da azaba ta walakanci. Malamai sun yi ijma'i gaba ɗaya akan cewa wannan aya ba ta da alaka da musulmi. Musulmi wanda ya mutu yana ma Allah da'a sannan kuma yana saba ma Allah, idan ya shiga wuta ba zai dawwama ba a cikin wuta. Saboda nasosi sun zo a cikin hadisai daban-daban wanda suke nuna mutum mai imani matuƙar musulmi na ya mutu akan musuluncinsa, lalle lalle ba zai dawwama ba a cikin wuta. Za a sanya su a cikin wuta daidai da gwargwadon abun da ya na zunubinsa, daidai da abun da Allah ya ga dama. Daga baya Allah zai iya masa rahama ya sa su aljanna. Babu abun da yake dawwama da ɗan adam a cikin wuta sai dai mutuwa akan kafirci ko mutuwa akan shirka. Da haka Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ya ce baya gafarta idan ayi shirka da shi, amma fa yana gafarta abun da bai kai shirka ba. Da haka malamai suka ce ashe idan ya mutum ya mutu yana saba Allah, ya mutu akan saba Allah, amma musulmi na yana ayyuka kuma na da'a, wannan ɓangaren nasa ga ayyuka na da'a, wannan ɓangaren nasa ga ayyuka wanda ba na gari ba. To idan an auna sakeli, idan ayyukansa na gari suka rinjayi ayyukansa na saba Allah, za a sanya su a cikin aljanna. Allah zai sa sa cikin aljanna. Idan kuma ayyukansa mummuna sun rinjayi ayyukansa kyakkyawa, Allah zai sa su a cikin gidan wuta daidai da lokacin da aka sanya masa, daidai da lokacin da wannan mummunan nasa shekara nawa suka ɗauka masa a wuta. A ƙarshe Allah zai fitar da shi ya sanya su aljanna da rahamarsa, ko kuma da ceton waɗanda za a ceto daga cikin wanda za su yi ceto daga ciki akwai fiyayyen halitta annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam zai ceci waɗanda sun cancanci wuta ko ma suna wuta, Allah ya sa su aljanna. To don haka wannan aya ana zancen shiga wuta da zama daram cikin wuta, babu zancen fita ga kafirai da suka mutu akan kafirci, ba wanda suka mutu ba suna musulmi. Saɓanin kuma Mu'tazilawa, don haka aka ce ijma'in malamai gaba ɗaya an yi sa akan wannan aya tana magana akan kafirai. Mu'tazila su ne suka ce duk wanda ya mutu ya yi saɓo, ka yi saɓo ka mutu, to in ka mutu ka shiga wuta babu zancen fita, saboda an ce wa mai ya'sillaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha. Suka ce to duk wanda ya zunubi idan ya shiga wuta babu zancen fita. Mu'tazilawa su suka ambata haka, saboda duk wanda a wurin su ya aikata kabira to ya kafirta. Idan mutum ya yi ƙarya ɗaya to ya kafirta, iya shiga wuta babu zancen fitowa, kun babu tuba gare sa. Idan mutum ya aikata zina shi ma ya kafirta a wurinsu, in ya shiga wuta daram zai zama babu fita. Idan mutum ya sha giya haka a wurinsu wanda ya yi kabira ya kafirta. Amma a wurin Ahlus sunna wal jama'a da malamai gaba ɗaya ba wanda yake kafirta wanda ya yi kabira, matuƙar yana musulmi ba za a ce ba kafiri ne. Idan ya mutu yana akan mashi'ar Allah, in Allah ya ga dama ya masa afuwa, in Allah ya ga dama ya sanya sa wuta daidai da gwargwada abun da ya daga baya Allah zai fitar da shi ya sa shi aljanna. Saboda hadisi ingantacce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa duk wanda yake da imani komi karancinsa za a fitar da shi daga wuta, Allah ya sanya sa aljanna. Mutum na ƙarshe da za a fitar a sa shi aljanna shine wanda imaninsa daidai da ƙwayar zarra. A ƙarshe tun yana kusa da fita hamma a fitar da shi, hamma Allah ya fitar da shi ya kashi bakin aljanna, hamma a sanya sa a ba sa girman duniya sau 10. Wannan shine talaka na ƙarshe a cikin gidan aljanna. To ina da wanda ya ma Allah da'a da manzo to a karo na farko yana can ciki, Allah ya sa muna can ciki gaba ɗaya. To don haka wannan aya tana zance akan waɗanda suka mutu akan kafirci, wanda ba su yi imani ba da Allah da manzo, ko kuma wanda suka mutu sun yi ridda, ko wanda suka mutu akan shirka, su ne Allah yake cewa yudkhilhu naran khalidan fiha, Allah zai sanya su wuta idan sun shiga babu zancen fitowa, walahu azabun muhin, suna da azaba ta walakanci, Allah ya tsare mu. Na'am.
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
Na'am, Allah yake cewa wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum. Lalle mata waɗanda suke zo ma alfasha daga cikin matattakinku, fastashidu alaihinna arba'atan minkum. Ku kafa shaida mutane guda huɗu, mazaje guda huɗu daga cikinku, fa in shahidu, idan suka shaida akan abun da suka aikata na alfasha, fa amsikuhunna fil buyut, ku riƙe su a cikin gidaddaji, hatta ya tawaffahunna al-mautu, har mutuwa ta zo musu, aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko kuma Allah ya kama fita akan waɗannan mutanen. Wannan aya tana ambatan mata bayan an ambaci haƙoƙin mata da abun da za a ba su na gado lokacin jahiliya ba su samun haka. Da haka Imam Al-Qurtubi a cikin Al-Jami' al-Ahkam al-Qur'ani yake cewa bayan Allah ya ambaci kyautatawar da ya kamata a ma mace tun daga ga a tauye sadakinta, a ce ba a bata sadakinta ba yadda ya kamata, har zawwa ambatan gadon da ya kamata ta samu a lokacin baya ba ta samu wannan gadon, da kuma irin yadda ya kamata namiji gayyaci zalunci da yayi zalun mata, Allah Maɗaukakin sarki kuma sai ya ƙarfafa tagalizinsu akan mata wajen amfani da tagali, amfani da harshe wanda yake kakkaura, domin a gaya ma matan ku kuma ba dan an zawo muku haƙƙinku ba, an ce a ba ku haƙƙinku gaba ɗaya tun daga sadaki da kuma gado, to kuma ga ku kasance cikin waɗanda ba su kamun kansu, su kasance cikin waɗanda suke tafiya suna aikata alfasha, su gane cewa kenan dai an ba su liberty, an ba su dama ta aikata abin da suke so. To Allah Maɗaukakin sarki ya kawo wannan aya da a gaya musu cewa to kuma hannunka mai sanda akan an darajantar da ku, kuma ku darajantar da kanku.
Wannan shine abin da Allah yake ambato akan wannan aya. Da haka Ibn Kasir a nasa tafsiri yake cewa haka ne hukunci yake a lokacin farko a kan dan sabkar ayoyi wanda suka yi bayani akan abun da ya kamata a ma mazinata. Allah ya ce wallati, waɗanda mata kenan, yatina alfahishata, suka zo da alfasha, suka yi zina. Wannan shine abun da duk malamai suka fassara wannan alfasha a wannan aya. Shine da zina, mace da za ta tana da aure ta yi zina, wannan aya da ita take, ko kuma mata ta yi zina ko da ba ta da aure, wannan ayar da ita take a lokacin farko kan da a saukar da haddin da za a musu. Da haka Allah ya ce min nisa'ikum, daga cikin matattakin ku. Waɗannan matattakin idan su aikata zina, Allah ya ce fastashidu alaihinna arba'atan minkum, a samu maza guda huɗu da za su kafa shaida akan haka. Don haka wajen kafa shaida wanda suka yi zina za a samu maza na guda huɗu, ba mata ba cikinsu. Idan an samu mata gaba ɗaya ba za su iya wadatarwa ba game da shaida ta zina, dole sai an samu maza, su suke riƙe ababe da kyawu. Sannan shaida su ita ce take karfafuwa su ga abun lokacin da ake yin wannan abun, sannan kuma ga ɗaya ya saba ma waɗannan mutanen da gaba ɗayansu. Idan mutum uku sun ba da siffar cewa lalle sun ga ana yi, ɗaya ce bai gani ba, gaba ɗaya waɗancan za a bulale su akan su yi ƙazahi. Sai waɗannan hujjoji guda huɗu sun tabbata na mutum guda huɗu kuma adilai, lokacin nan za a tabbatar da cewa wance ta yi zina, wane ya yi zina, za a kama su da hukunci na zina. Idan an kama su a lokacin farko kan dan sabka ayoyin suratul Nur, Allah madaukakin sarki yake cewa fa in shaidu, idan aka kafa shaida akan cewa sun yi, fa amsikuhunna fil buyut, a kama su a cikin gida a tsare su. A tsare waɗannan mata a cikin gida, babu zancen fita gare su waɗanda suka aikata alfasha, hatta ya tawaffa hunnal maut, har mutuwa ta zo musu, har su mutu suna cikin gida, cikin kwasan gida kenan. Allah ya ce aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko kuma Allah ya ka mafita akan waɗannan mutanen. A wannan mafita shine hadisi ya tabbata na Ubada ibn Samit yake cewa wata rana fiyayyen halitta nan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, a riwaya ta Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana ce masahabbansa ku zo anni, ku zo anni, ku riƙa addinin ku gare ni, ku riƙa addinin ku gare ni, qad ja'ala Allahu lakunna sabila, Allah ya kama fita akan waɗannan mata da za su yi zina. Allah manzo Allah yake cewa albikru bil bikri jaldu mi'a wa tagaribu am, wanda yake sarmayi idan ya yi zina ko budurwa idan ta yi zina za a bulale ta bulala 100, sannan a sa su kusa shekara 1. Sannan kuma manzo Allah ce wasayyibu bisayyibi jaldu mi'a wa rajam. Idan mutum yana da aure ya yi zina, idan mace tana da aure ta yi zina, ko ta taba aure ta yi zina, ko ya taba aure ya yi zina, to wannan za a bulale shi bulala guda 100, sannan kuma a jefe sa sai ya mutu. Wannan shine hukuncin da Allah subhanahu wata'ala ya ka ƙarƙashin wannan gaba. Su ne ayoyin suratul Nur, Allah ya fara cewa azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Allah ya ce mazinaci, mazinaciya ko mazinaci, duk wanda aka kama an tabbatar da cewa yayi zina, an tabbatar da cewa ta yi zina, to lalle za a kama su idan ba su taɓa aure ba a bulale su bulala guda 100. Idan kuma sun taɓa aure to sai a bulale su bulala 100, sannan kuma a yi musu abun da ake ce ma a rajam, a same su a jefe su sai in sun mutu. Wannan shine hukuncin da ya zo bayan wacce aya. A lokaci na farko ana tsarar da wanda suka yi zina ne a cikin gida, babu zancen fita, babu zancen fita su ta ko ina, nan za su zama sai sun mutu a cikin gidan. Daga waɗanda ba su taɓa aure ba har waɗanda suka taɓa aure, amma kuma da asabila ya zo sai aka tabbatar da bulala wanda ba su taɓa aure ba da kuma jefe da bulala waɗanda suka taɓa aure ko kuma suke da aure. Da haka malamai suke cewa zaman mata a gida shine yake karantar da fitina a cikin al'umma. Ya zamanto mata ba su yawan fita, suna yawon gari, suna watan gaririya. Wannan shine abin da yake haifar da zaman lahiya da kuma ƙarancin fitina, musamman ta zinace-zinace a cikin al'umma. Don haka Allah ya kawo wannan hukunci, wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujul jahiliyatil ula. Allah ya ce ku zauna a cikin gidajen ku, gar ku riƙa fita kuna fita irin yadda ake yi ta lokacin jahiliya. Mata suna ta yawo tituna daban-daban, kwarare da saƙo ko ina, a rasa ma ina Menene yake sa suna wannan fita? Gar a riƙa ba su wannan dama idan ana son za a tabbatar da al'umma lafiyayya, al'umma mai kyau da kuma al'umma wadda alfasha ba za ta yaɗu a cikinta ba. Wannan shine abin da addinin musulunci ya hukunta. Suna iya fita idan fita ta kama, ana iya a riƙa su, amma idan an bar su za su yi yadda suka ga dama, lalle lalle alfasha za ta yaɗu a cikin al'umma. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. To da haka wannan aya an ambaci abin da ake ne a lokacin baya, abin da ake ma waɗanda aka tabbatar da cewa sun yi zina. To a aya ta bi Allah sai ya ce wallazani ya'tiyani minkum.
واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما.
Na'am, Allah yake cewa wallazani ya'tiyani ha minkum. Lalle waɗan mutane guda biyu, wato namiji ko mace, da za su zo ga wannan alfasha daga cikin ku, fa'adu kuma ku cutar da su. Fa in ba idan suka tuba, wa aslaha kuma suka gyara, fa'aridu anhuma ku kauda kai akan tawwabar rahima. Allah ya kasance mai karɓar tuban bayunsa sannan kuma mai jinƙan bayunsa. Kamar yadda Imam Al-Qurtubi yake cewa a cikin tafsirinsa, wannan aya ta wallazani ya'tiyani ha minkum ana bagana ne akan maza da mata waɗanda za su zuwa da alfasha daga cikin ku. Idan waɗannan mutanen suka yi alfasha suka aikata zina, Allah ya ce fa'aduhuma ku cutar da su. Cutarwa shine za a gaya musu mummunan magana, za a hantare su, a ɗan bubbuge su, a ɗan musu ba su kyauta ba. Idan sun yi wannan abun haka ya kamata a musu a lokacin farko, ko haka ake musu a lokacin farko. Kan da a saukar da ayoyin da suke bayani akan bulala wanda ya zina idan bai taɓa aure ba, bulala guda 100, sannan kuma a bainar jama'a, sannan kuma da bulale da jefe waɗanda suka taɓa aure ko suke da aure idan sun yi zina, maza ne ko mata. Wannan shine hukunci yake a kai. Wannan aya kuma ana bayani akan cewa idan sun aikata wannan zinan fa'adu kuma a cutar da su. Kenan wannan aya tana magana idan an haɗa ta da waccan ta, idan an haɗa ta da wancan ta bulala, sai a ce aya wannan tana nan a tabbace ga waɗanda ba su taɓa aure ba suka yi zina. Za a bulale su bulala 100, za a sanya su kusa a shekara guda, namiji amma ba mace ba, saboda an yi kaito cewa ba za a sa mace su kusa ba saboda ganda hukum wata fitina ta haifu. Namiji shine zakakurin da za a sa a rufe sa gayyaga rana a tsawon shekara ɗaya. Don haka baya an ya kuma za a hantare su a cikin al'umma, a ɗan nuna musu ba su kyauta ba, a ɗan yi musu maganganu waɗanda suke masu kabri. Allah ya ce fa in ba idan suka tuba wa aslaha sannan kuma suka gyara, fa ardu anhuma kau da kai akan su. Idan sun tuba sun gyara, za a dawo a ci gaba da mu'amala da su, babu zawwa kuma a ci gaba da hantarar su, har ma a ba shaidan dama a kansu su koma akan abin da suke aikatawa. Da haka malamai suke cewa duk wanda suke aikata abin da ba daidai ba na saɓan Allah, tana yiwuwa shan giya ne, tana yiwuwa ƙarya ce, ko wani abu da aka hana na babban laihi, idan mutumin ya tuba ya bari, to don haka duk azzaka kuma ana yi masa magana akan wannan laihin da ya bari. A riƙa tuna masa wannan laihin, a riƙa cusa sa akan wannan laihin, sai ya sa ma ya ji bari ma ya koma, tunda dai al'umma sun ƙi su karɓe sa duk da yake ya tuba ya bari. Idan mutum yana karta, yana ɗan karkara waɗannan ababen da ake zuwa ɗan yi tsaye, mutum yana ɗan karkarawa sai ya bari, to ga kuma ka gansa ka ce kai tsohon ɗan karta, idan ka masa haka ka ba shi ɗan dama a kansa, ya cewa bari kuma ya ƙara koma ya ƙara gwada sa'arsa. Da haka ba za a yi haka ba. Idan mutum ya tuba ya bar abin da yake ya yi ɗan abubuwa ka ya bari malam, daga baya ba za a zo a ce kai mun san tarihin ka, tsohon kaza kake, kaza kaza, ga ka zo kai haka, ka ba shi ɗan dama a kansa, ka tuna mai akan bari ma ya koma. Wannan aya tana tabbatar da idan mutum ya yi taubatun nasuha, ya tuba ya bari, dan haka ya zamanto mutum na ƙwarai, ga a riƙa tuna masa abin da ya a baya, ga a riƙa nuna masa cewa yana nan fa da laihin abin da ya a baya, duk da yake ya tuba. Allah ce fa a'ridu anhuma, ku kai da kai akan su, ku ƙyale su, su ma su zamanto cikin al'umma doka su kamar mutane tatattu kamar kowa. Wannan shine abun da ya kamata. Inna Allah kana tawwabar rahima. Allah ya kasance mai karɓar tuban bayunsa sannan kuma mai jinƙan bayunsa.
An samu ɗaya daga cikin malamai a cikin tafsirinsa, wato Abu Muslim al-Asfahani, ake cewa ya fassara wancan gaba wallati ya atina alfahishata min nisa'ikum, ya fassara akan cewa hukuncin mata masu maɗugo kenan. Idan an kama mata masu maɗugo, za a sanya su a cikin gida ko a sanya su a cikin kwasa, babu zancen fita gare su sai in sun mutu. Wallazani ya'tiyani haminkum, ya ce wannan kuma tana bayani ne akan maza waɗanda za su zo ma maza ƴan uwansu, waɗanda za su aikata wannan aiki tsakanin maza da maza, su kuma hukuncin shi shine fa'aduhuma, a cutar da su, a cutar da su ta hanyar baƙaƙen magana wajen bugun su da sauransu. Wannan abin da ya ce kenan ƙarƙashin wallati ya'tina alfahisha da kuma wallazani ya'tiyani haminkum. Yace ta ana magana akan ƴan maɗugo, wannan kuma ana magana akan hukuncin ƴan luwaɗi. Imam al-Alusi a cikin tafsirinsa ya masa raddi akan cewa wannan ayoyin shi abin da ya fahimta kenan, amma kuma a cikin salaful umma ba wanda ya fahimci haka. Abin da yake hujja, in ji Imam al-Alusi, a cikin sahabbai an kai an kawo akan menene hukuncin wanda ya luwaɗi. Wanda ya luwaɗi, wani hukunci ya kamata a tabbakan masa? Baya an yi ittifaki akan cewa luwaɗi yana ɗaya daga cikin ayyuka mummuna, ayyuka lalatattu, wanda ba wata al'umma da ta gabaci al'umma Annabi Lutu gabatar da haka. Don haka kuma menene Allah ya musu? Su ne halakarwa, faja'alna aliyaha safilaha. Wannan ƙasa aka yi musu ruwan duwatsu, sannan kuma aka jirkice ta. Da haka malamai suka ce a cikin sahabbai hukuncin wanda ya luwaɗi, za a kama shi a hau da shi doron soro na gari ko dutse mai tsawo na gari, sai a jefo sa kuma a biyo sa da ruwan duwatsu gaba ɗaya. Ko namiji ne idan ya aikata haka, idan dai ya balaga, wannan shine hukuncinsa. Kenan a ƙarshe wannan hukuncin menene? Hukuncin kisa ne. Ba a ta cutar da shi ba kamar yadda wancan malami yake cewa. Yace da sahabbai sun fahimta haka, da ai ba za su yi saɓani ba cikin su game da hukuncin wanda suke zo wa maza ƴan uwansu, da ba za su yi wannan ba. Sannan kuma yake cewa, in ji shi dai har yanzu Imam Al-Alusi, raddi akan abin da wancan ya gai, ayoyin suratul Nur da suka zo suka bayyanar da ga yadda ya kamata a yi haddin kowane cikin su. Kaga yana cewa ayoyin sun bayyana yadda za a yi haddi tsakanin su, kaga babu wani abu da za a gittawa wanda zai cin karo da aya ta Alƙur'ani. Sannan kuma yake cewa abu na gaba na uku shine, idan ka ce za a tsare mata a cikin gida idan sun aikata alfasha, idan mace ta zo mace sun yi maɗigo, za a sanya su a cikin gida a zaunar da su sai sun mutu a cikin gida, wannan an haddasar da ƙarin su ci gaba da yi kenan. Kenan lura da cewa ƙarin su ci gaba da yi, wannan bai nuna cewa ayat tana magana ne da waɗanda mata da suke zoma mata ko kuma maza da suke zoma maza. Wannan wani hukunci ne na daban kamar yadda muka ambata daban-daban. Wannan shine abin da shi ma Imam Al-Alusi ya ce za a iya raida da abin da ya ce ɓangare ɗaya, ɓangare kuma a bar ma Abu Muslim Al-Asfahani maganarsa cewa tana nan, ana iya ɗauki hukunci akan waɗanda suke mata ne suka aikata maɗigo, ana iya a tabbatar musu cewa a zamnar da su a cikin gida, ba za su fita ba sai in sun mutu a cikin wannan gidan, saboda wani nassi bai zo ba ya ambaci haddin da za a musu. Tunda wannan malam ya ijtihadi, ya tabbatar da ijtihadin sa akan ƴan maɗigo, to sai dai a ce ba za a bar su waje ɗaya ko malam, za a wawware su daban-daban guda-guda a cikin gidaje hatta ya tawaffahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Idan dai haddi ya tabbata, idan haddi bai tabbata ba, to hatta tawaffahunna al-maut. Idan kun mutane suka aikata abin da yake maza suka zo ma maza, su kuma hukuncin su zai koma kamar yadda ya tabbata a cikin nassosi daban-daban na sahabbai, za a kashe waɗannan mutanen na ta hayya a hau da su wuri mai tsawo a jefo su. Wannan shine abin da za a iya cewa ina ga ƙarƙashin wannan magana, kuma ana iya kuma a yi raddinta ita ma. To sai Allah yake cewa:
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
Na'am, Allah yake cewa inna mattawbatu, sani dai fa shi tuba, alallahi lilladina ya'maluna su'a. Wanda zai yi tuba ya koma ga Allah shine waɗanda suke aikata mummuna bi jahalatin, tare da jahilci. Sun mai tubuna min qaribin, daga nan kuma sai su tuba nan take. Wa ula'ika yatubu Allahu alaihim, waɗannan su ne Allah yake karɓar tubansu, wa kana Allahu aliman hakima, Allah ya kasance masani sannan kuma mai hikima. Wannan aya Allah Maɗaukakin sarki yana ambatan cewa fa tuba ga mutanen da ake karɓar tubansu, sannan kuma akwai mutanen da ba a karɓar tubansu, kamar yadda aya da za ta biyo baya za ta yi bayanin su. A Imam Nasir Sa'di alaihi rahmatullah a cikin tafsirin sa yake cewa tuba, idan mutum ya aikata zunubi, wannan wajibi ne ga bawa. Idan mutum ya aikata zunubi, wajibi ne ya tuba ya koma ga Allah. Sannan wannan tuban ya kasu kashi biyu. Abu na farko shine Allah ya maka muwafaka, ka san da cewa abin da kai ba daidai na ba, ka tuba ka koma ga Allah, wannan Allah yana son ka idan ma ka tuna haka. Sannan kuma abu na biyu shine Allah ya karɓi wannan tuban da kai. Ya za ka yi ka san da cewa Allah ya karɓa? Baka da masaniya, sai dai ka ci gaba da tuba kana istighfari har dai kaga ka gama lafiya. Idan za a maka azaba uquba akan abin da ka aikata, Allah shine mai wada ya ga dama. Idan kuma ya karɓi tubanka har ya gafarta maka, kuma wannan haka Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama, ba mai tilasta sa yayi abun da ba mai tilasta Allah yayi abun da ba shi ba Allah ya nufata. Don haka tuba yake wajibi, kamar yadda Imam Nasir Sa'di yake cewa Allah ya maka dace ka gane cewa na yi ba daidai ba, na aikata kabira, ba wanda ya sani, ka tuba ga Allah, wannan dacewa ce. Idan zuciyar mutum ta ƙeƙashe gaba ɗaya, baya ma tuna cewa abin da ya ba bare tuba ga Allah, wannan shaiɗan ya gallabe sa. Sannan kuma abu na biyu, bayan ka gane cewa ka yi ba daidai ba, ka koma ga Allah, sannan kuma Allah ya karɓa, shi ma wannan ɗaya daga cikin ababe ne na tuba. Imam Al-Qurtubi a cikin Al-Jami' al-Ahkam al-Qur'ani yake cewa wannan aya tana bayani akan duk wanda suke aikata zunubi, sannan kuma tana farlantar da komawa ga Allah ga wanda ya aikata zunubi ya tuba ga Allah. Ittifaki ne na malamai gaba ɗaya. Sannan duk wanda ya aikata zunubi har ya mutu a kansa, ba a cewa ya mutu akan saɓan da in ya mutu zai dawwama a cikin wuta, kamar yadda ayar baya muka yi bayani akai. Da haka Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inna mattawbatu alallahi lilladina ya'maluna su'a. Lalle waɗanda suke tuba su koma ga Allah su ne masu aikata mummuna aiki. An kira a so duk wani abu da yake mummuna ne, ko ma kaɗan ne ko mai yawa, in ma saga'irin zunubu ne ko kuma mayya zunubai, sunan su min sunan su a so, da haka mummuna abu ne. Da haka sai Allah yake cewa bi jahalatin, mutum ya aikata su akan jahilci. Malamai sun kai sun ka akan fassara wannan gaba bi jahalatin, me ake nufi? A Mujahid dai ya ce abinda ake nuhi da wannan gaba ta bi jahalatin, ya ce duk wanda ya aikata wani saban Allah ya yi shi ne akan jahilci, saboda ba za ka saba ma Allah ba sai akan jahilci. Me yasa? Ka jahilci menene abun zai ja maka a gobe kiyama, ko menene abun zai ja maka a gaba. Da haka ka zamanto jahili idan ka aikata saban Allah, ko da ko komi girman malamtaka. In ka yi abun da yake saba Allah, ka yi akan jahilci, saboda baka san ba ukuwa me za ta kasance. Waɗansu malamai suka ce lalle a ambaci cewa wanda ya yi saba Allah ya zamanto jahili saboda ya zaɓi rayuwar duniya, jin daɗin duniya ɗan ƙarami, akan jin daɗin lahira wanda yake dawwama. Idan mutum ya yi wani abu na saɓa Allah, ai ɗan abun nan zai wuce kaɗan. Idan wani abu ne ya aikata, in wani zalunci ya na kuɗi da ya kashe kuma kuɗin sun tafi. In wani abu ne ya zo ya yi da ya wuce kuma abun ya tafi, da haka ya zaɓi nan ƙasƙancin rayuwar duniya da ɗan jin daɗin rayuwar duniya mai ƙarewa, ya bar jin daɗi na har abada, shine na gobe lahira. Da haka kaga ya zamanto jahili a wannan gaba. A waɗansu malamai suka ce lalle wanda ya aikata mummuna, in ma kaɗan ne ko mai yawa, wannan shi ma yana cikin ɓangaren jahilai. To da haka Annabi Musa, lokacin da waɗannan mutanen suka ce ya kamata a sama musu wani abun bauta, kaga ce aka yi niya uduka an takuna minal jahilin, lokacin da ake zance akan abun da ya aikata.
Annabi Nuhu ma Allah madaukakin sarki ya ambata masa haka lokacin da ya ce ga ɗan ɗansa kuma ƙaƙa, Allah ya ce masa innahu min ahlika, innahu laysa min ahlika, innahu amalun ghairu salih, wala tas'alni ma laysa laka bihi ilmun, inni a'iduka an takuna min aljahilin. To kaga shi ma sai da ya ce ya Ubangiji, ina neman tsarin kaga in kasance cikin jahilai. Da haka duk wanda zai yin sabo ga Allah ana lissafa sa a cikin jahilai, ko da kuwa yana da ilimi akan wannan abun da ya aikata. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wanda zai aikata mummuna aiki sun mai tubu na min qarib, sannan ya tuba nan take, imma nan take da ya aikata zunubi ya tuba ga Allah, ya san da cewa ba abana ba mai kyau, bai kyauta ba, ya nemi gafara wurin Allah, sannan ya gyara wannan tuban nasa, ya yi taubatun nasuha, imma kuma ya tuba kan dai ya mutu. Wannan shi ma min qarib ne, saboda ana duniya, duniya ita ma ai kaɗan ce, ba mai yawa ba. Shekarun mutum ba su wuce 50, 60, 70, yalla 100 ko da 10 ko da 20 ko 200, yalla ina ga. To kaga shi ma kaga dai ko nawa ne dai min qaribin ne, kaɗan ne idan an gwama su da rayuwa ta lahira wadda babu zancen karewa a kanta. Da haka Allah subhanahu wataala yake cewa min qarib, in ma ya kasance da kayi zunubi ka tuba ga Allah, wannan shine abin da aka fi so. Da ka aikata ba daidai ba, ka tuba ga Allah, ka koma ga Allah, wannan shine abin da ya komi daɗi. Sannan kuma ka yi nadama akan wannan zunubin, kamar yadda ake cewa ko annadamu alama fata, ka yi nadama akan abin da ya wuce na laifin da ka aikata. Wanniyatu Allah ya uda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umrihi, ka sa niyya babu zancen komawa ga wannan saban Allah cikin abin da ya ma saura na rayuwarka. Dan ka zamanto kana tuban mazuru, ka tuba kuma ka koma, ka tuba, kai dai ka ci gaba dai da tuba. Gaskiya dai ya rinjaye ka ce tunda dai mun ya dai mun yabi, yanzu kuma kawai a ci gaba da gishi. Idan ka haka ka kaɗa kanka cikin hallaka. A ci gaba da gallabar shaidan ta hanyar tuba ga Allah, ko ma ka koma laihin, har dai ka samu ka tuba, tuba wanda zai zo ma na ƙarshe ka mutu akan imaninka. Don haka abu na biyu kenan. Abu na uku, sannan mutum ya bar saba Allah lokacin da baya da kyau. Abu na huɗu game da tuba shine mai da zalunci idan ka zalunci bayan Allah. Ka dan zalunci wani wani abu haka, ka dan maida masa ko da cikin dubara na. Ka dan ci naman wane, ka tambayi sa gafara ko da cikin dubara na. Idan kuma baka iya maida, ka ci gaba da musu istighfari da yawaita ayyuka na alkhairi. Idan an zo ana dalla dalla lahira wa ka zalunta, ka samu dai ladarka ta kai labari. Gakkai sake kuma ladarka ta kasa kai labari, za a surmuka ka ai wuta da kai, Allah ya tsare mu. To da haka Allah yake cewa fa ulaika yatubu Allahu alaihim, lalle waɗannan su ne Allah zai karɓa tuban su, wa kana Allahu aliman hakima, Allah ya kasance masani sannan kuma mai hikima. Duk wanda zai tuba ya tuba ya koma ga Allah, wannan shine mai hankali wanda ya san da cewa lalle abin da ke wurin Allah shine yake dawwama. To sai Allah yake cewa
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت، حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Na'am, Allah yana cewa walaysat at-taubatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati. Lalle babu tuba ga waɗanda suke aikata mummuna aiki hatta idza hadara ahaduhumul maut, har lokacin da mutuwa ta halarto ma ɗaya daga cikin masu aikata ai saba Allah. Ƙala, wannan lokaci sai ya ce inni tubtul an, ga nufa ni na tuba. Allah ya ce wannan ba za a karɓi tubansa ba. Walallazina yamutuna wa hum kuffar, da kuma waɗanda suke mutuwa suna kafirai, su ma sai wurin mutuwa su ce su yi imani. Allah ya ce ba za a karɓa ba. Ula'ika atadna lahum azaban alima, Allah ya ce wannan mun musu tanadi azaba wadda take azaba mai radadi. Wannan aya Allah ya kore karɓar tuba da sinfin mutane guda biyu. A mutane na farko su ne masu aikata mummuna aiki da a cikin rayuwarsu, wanda suke aikata sagira ko kuma kabira minal ma'asi ko minal dhunub. Za su ci gaba da aikata waɗannan ayyukan da ba su da kyawu, babu tuba a kansu. Waɗannan mutanen su ci gaba da aikata, ba za su lazimta ma kansu tuba ba.
Lalle ba a ce ba idan mutum yana mumini yana musulmi ba zai aikata saɓa Allah ba. Wannan ba wanda bai sabo sai ma'asumi, annabawa da kuma waɗanda Allah ya tsare akan aikata zunubai, kamar mala'ikun da la ya'suna Allah, ba sa saba ma Allah. Wannan ɗan adam da aka ka a doron duniya sabo ne ma yayi sanadiyar kasa duniya. Dan haka ɗiyansa su ma Allah sai ya ja hankalinsu akan cewa lalle shaiɗan maki ne ga kubisa, saboda shaiɗan yana kiran ƙungiyoyinsa na inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sayr, yana sa a shiga cikin wuta ne kawai da rundunarsa. Da haka a ce ga mutumin da baya zunubi ko guda ɗaya, wannan ba cikin mutane ba dai, wannan ba cikin mutane ba. Menene ɗan adam zai yi zunubi sannan kuma ya tuba ga Allah? Tuba ga Allah wajibi ne akan zunuban da mutum yake aikatawa. Sannan kuma Allah ya kira mu'mine akan cewa ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Allah ya kira mu'minai ya ce ya ku mu'minai, ku tuba ga Allah tuba na gaskiya. Kaga mumini aka ce, sannan aka ce ya tuba ga Allah. Manzo Allah a hadisi ingantacce yana cewa kullukum khata'un ko khata'un, dukkan ku kuna yin kure, amma waɗanda suke kure suna tuba su ne waɗanda suke mutane na gari a wurin Allah. Dan haka Allah yana kiran bayonsa akan cewa a tuba, tubu ilallahi jami'an, sai aka ce ayyuhal mu'minun, ku tuba ga Allah gaba ɗaya. Allah ya ce ya ku mu'minai. Kaga mu'minai ake kira akan su tuba. Wa an astaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamman wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. Allah ya ce ku tuba ga Allah, ku yi istighfari. Idan kun yi haka Allah zai jiyar da ku jin daɗi na rayuwar duniya, sannan mai falala Allah zai ƙara masa falala a gobe kiyama. Allah ya sa muna ciki. Da haka ana kiran mu'minai na akan cewa su tuba. Wa inni lagaffarun liman taba wa amana wa amila salihan summa hatada. Allah ya ce ni mai karɓar tuba ne ga wa liman taba, ga wanda ya tuba ya koma ga Allah, wa amana yayi imani da Allah, wa amila salihan ya aikata aiki na gari, summa hatada, sannan ya riƙi shari'ar karantarwa alkitabu was sunna. Wannan ana kiran mu'minai akan su tuba. To wannan aya tana bayani akan cewa waɗanda suka ci gaba da dawwama akan saɓan Allah, in ma ƙarami ko babba, ba su tuba ga Allah ba, suka ci gaba da yi. Allah ya ce wa laysat tawbatu, babu tuba akan su, lilladina ya'maluna sayyi'ati, na masu aikata mummuna, hatta idza hadara ahaduhum al-maut, har lokacin da mutuwa ta zo ma ɗayan su. Lokacin gashi ga mutuwa, waɗansu malamai suka ce lokacin da ya zo cikin rashin lahiya na mutuwa, waɗansu suka ce lokacin da ya zo ya ga ga mutuwa nan, ƙala inni tubtul an, sai ya ce yanzu kam ya tuba. Allah ce ba za a karɓar tubansa ba wannan lokaci. Wannan su ne ɓangaren mutane na farko, masu imani ko musulmai da za su ci gaba da dawwama akan saɓan Allah, da za su ci gaba da dawwama akan yi ma Allah karan tsaye, sai lokacin da mutuwa ta zo musu dab sai su ce sun tuba akan zunubin da suke aikatawa a rayuwar duniya. Allah ya ce ba a karɓar tubansu a wannan lokacin, sai dai ya ta yin ya tuba, amma Allah ce ba a karɓa. Wannan su ne sinfi na farko. Walal ladina yamutuna wa hum kuffar, da kuma waɗanda za su mutu suna kafirai, su ma ba a karɓar imaninsu, ba a karɓa tubansu a wannan lokacin. Kamar tuban Fir'auna lokacin da ya ga an mamaye sa gaba ɗaya ga mutuwa na, hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila, ya ce wa ana minal muslimina. Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Allah ya ce yanzu kan babu zancen tuba gare ka kai Fir'auna, ka kasance cikin mabannata. To dan haka tuba yana yiwa ne ga waɗanda tun suna da lahiya suka tuba ga Allah, tun kana cikin abun ka tuba ga Allah. Da haka aka ce hadisi ingantacce, ka yi amfani da rayuwarka ka aikata aiki na gari kan nan rishin lahiya ya zo ko kan dan mutuwa ya zo maka. To da haka tuba yana tasiri idan an yi sa tun ana cikin waraka, to ana cikin jin daɗi. Da haka shi ma musulunci yana fa'idantar mutum lokacin da mutum ya zo, a lokacin da mutum yake cikin ganiyarsa tana rayuwa, ba lokacin da ga mutuwa ta zo ta yi tafi ba. Wannan ayoyin ba su cin karo kuma da sauran hadisai da suke bayani akan tuban mutum wanda ya kusa mutuwa. Daga cikinsu akwai wani Bayahude wanda lokacin da bai da lahiya manzo Allah ya tafi ziyarar wannan yaron. Wannan matashin manzo Allah ya ziyarce sa yana cikin gagara ta mutuwa. Manzo Allah ya ce ka tuba ga Allah mana, ka shiga musulunci kai wannan yaron. Sai ya kalli babansa ya kalli manzo Allah.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam can dai babansa ya ce masa ati Abul Qasim, ima baban Qasim biya ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Manzo Allah ya ce ina roƙon Allah, ina yi ma Allah godiya da ya tsamar da shi daga wuta. Kaga tuba yayi ya shiga musulunci lokacin da zai mutu. To kuma ga manzo Allah ya ce Allah ya tsamar da shi daga wuta. Sannan kuma ga babban manzo Allah Abu Talib lokacin da zai rasu bi manzo Allah ya ce yana biziro masa da la ilaha illallah ya gaye ta. Manzo Allah ya ce zan zamo mai kawo hujja akan ka gaba Allah gobe kiyama. Ga waɗansu kuma dattawa suna nan a gehe-gehe suna cewa gakka bi addinin yara, zaka bar addinin Abdul Muttalib, zaka bar sana. To da haka dai ya mutu akan abin da ya mutu akan sa. To wannan hadisai duk suna nuna ashe lokacin da ɗan adam rayuwa za ta fita kuma tuba zai iya masa amfani. To ya za a yi a haɗa wannan da wannan ayoyin da ake bayani akan tuba ba zai yi ba? To sai a ce duk wannan yana ƙarƙashin mashi'ar Allah. Wanda zai mutu ko da kafiri na za a bijiro mishi da karmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Za a ci gaba da bijiro mishi da ya kama musulunci. Ko da yana aikata saɓan Allah musulmi na, za a ci gaba da bijiro mishi cewa ya tuba ga Allah akan abin da ya ci gaba da aikatawa a rayuwarsa. Idan Allah ya ga dama zai karɓi tubansa gaba ɗaya ya yafe masa zunubansa idan musulmi na. Idan kuma Allah ya ga dama zai karɓi musuluncin wancan mutumin da ba musulmi ba, ya yimi ya karɓi musuluncinsa ya sanya sa a cikin rahamarsa. Wannan sai a ce za a bar mu Allah mashi'a akan abin da Allah ya nufata. To wannan ana zance akan kenan ayoyin suna nan, hadisan ma suna nan, babu cin karo tsakaninsu. Don haka Allah yake cewa lalle dai waɗanda za su mutu suna kafirai su ma babu zancen tuba a kansu, ula'ika atanna lahum azaban alima. Wannan su ne Allah ya ce ya matanadin azaba, azaba mai radadi. Wannan tana kwatankwacin ayar da Allah yake ta falamma ra'au ba'sana qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin. Allah ya ce falan yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'au ba'sana. Suka ce sun yi imani lokacin da suka ga ba'as, ga mutuwa ta zo musu dab, suka ce sun yi imani. Suka ce sun yi imani da Allah shi kadai. Allah ce a wannan imanin fa baya tasiri lokacin da ga mutuwa nan ta zo. Wannan sunna ce wanda ta Allah wanda ta gabata a cikin al'umma wa asira hunalikal kafirin a ƙarshen suratul Ghafir ina ga ko a wata aya ana amma Allah ya ce yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsun imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imanika khaira. Lokacin da ayoyin Ubangiji za su ne mala'iku za su zo na karɓar rayuwar ɗan adam. Allah yake cewa a wannan lokaci la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl. Imanin rayuwa ba zai amfane ta ba wanda dama tun kan mutuwan ba ta yi imani ba, au kasabat fi imanika khairan, ko ba ta yi ma rayuwar ta alkhairi ba, shi ma ba za a karɓa ba. Wannan su ne ayoyin da suke tare da wannan ayar da muke karanta da cikin suratul Nisa. Amma idan mun gwama su da waɗancan hadisai sai mu ce komi yana kami, komi yana ga mashi'a ta Allah. Kidan ba za ka zo ba ka kasu kawai ka tosa ka ce lalle walal ladina yamutuna wa hum kuffar, kai tsayin ka ko da ko ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, yana mushriki ya mutu akan wannan kalma ta la ilaha illa Muhammadu rasulullah, sai a bar shi akan mashi'ar Allah. Gakka ce kuma walal ladina yamutuna wa hum kuffar. Mun gane ko? To abin da muka faɗa daidai Allah muna tarayyar lada, inda muka yi kuskure Allah maɗaukin sarki ya gafarta muna. Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasanmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a cikin gidajenmu, Allah ya sanya mana albarka a karatukanmu, Allah ya sanya mana albarka a cikin duk abin da muke gabatarwa. Duk abin da yake alkhairi na Allah muna roƙon ka haɗa mu da shi, duk abin da yake sharri na Allah muna roƙon ka tsare mu akan sa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allah a gobe babu karatun Adabul Mufrad, sai kuma sati mai zawa insha Allah.